Duk wanda yake Pantami, yake Prof Isa Ali Pantami, zai yaƙi wanda yake yin Jamilu Gwamna ne katatar, sai ya ga bayansa. Duk wanda yake yin Jamilu Gwamna zai yaƙi Pantami ne katitir, sai ya ga bayansa. Saboda haka babu, ba zai yiwu ba a ce wai ka je ka yi ɗan takararka, ni ma na je na yi ɗan takarata, amma wai kada kanmu ya rabu tunda aƙidan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, garin mu ɗaya. Wannan shirme ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba haka ake yin rigima. A sai ka ce mutane ba sa karanta tarihi. Ka koma ko cikin sahabbai bayan kisan Sayyidina Umar. Jan hankali ne zan yi ga ɗan uwa Abu Aisha, wanda yake da shafi ko in ce tasha ta Alfurqan TV, wanda mutumin Kaduna ne, dangane da nasiha da ya yi akan abin da yake zargin yana faruwa tsakanin Isa Ali Pantami da kuma Albanin Gombe na rashin jituwa. Na yi zaɓi na magana yanzu ne don wataƙila zuwa safiya ko da rana abubuwa za su sha kaina, ba zan iya samun damar yin magana ba. Kuma abin da ya magana a kai, ni kuma na kalle shi ne ta wani guri daban. Amma mu
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم. A wannan lokaci, wannan buɗaɗɗen saƙo ne na nasiha kai tsaye zuwa ga Malam Albani Gombe da Profesa Isa Ali Pantami. Duka waɗannan malamai zan aika musu da saƙo duba da wasu abubuwa da wato suka taso, ko in ce abubuwa da naga kamar duk da babu wani abu da ya fito fili ƙarara akan abin, to amma da yanayi ya nuna wato akwai wani rashin jin daɗi ko yake tsakanin Malam Albani Gombe da Profesa Isa Aliyu Pantami. Duka malamai ne na sunna, kowanne muna yabawa ƙoƙarinsa wajen karantar da sunna da wayar da kan jama'a daidai gwargwadon yadda zai iya.
Baraka da rashin jituwa tsakanin malaman guda biyu, wanda kowanne yana dangantuwa ne zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi iya ƙoƙari wajen yi wa shi Albani nasiha wajen ya kyautata zato da mu'amala tsakaninsa da shi Prof Isa Ali Pantami, kamar yadda kuma ya ƙoƙarin jan hankalin shi ma Prof Isa Ali Pantami ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da ‘'yan uwansa Ahlus Sunna, dan suna yawan ƙorafi a kansa dangane da mummunar mu'amala da yake yi musu. Har ya gangaro kan wata gaɓa yake cewa ba laifi ba ne shi a Malam Albanin Gombe ya ce kai tsaye wane zai yi, shi ba zai yi wane ba, siyasa ce da sauransu. To a nan wajen ne inda shi Malam Abu Aisha ya kuskure. Shine kuma abin da nake cewa Muslims in Nigeria are confused. Musulmi a Najeriya suna cikin ruɗani na suna so su yi addininsu kuma suna so su yi demokuraɗiyya. Ita kuma demokuraɗiyya babu yanda za ta yiwu da kyakkyawar koyarwa ta addinin Musulunci. Shi abin da yake ƙoƙarin nunawa, malaman guda biyu duk Ahlus Sunna ne, kada su yadda siyasa ta raba su. To in dai kwa za a yi demokuraɗiyya, wallahi billahi al'azimu sai ta raba su. Idan ba ta raba su ba su, to su ɗin kuma za ta raba su da wani. Ƙa'ida ce demokuraɗiyya dole ta raba kan musulmi. Ko maganar da Malam Abu Aisha kake yi ce babu wanda zai ga laifinsa in ya fito ice shi Jamilu Gwamna zai yi, wallahi billahi al'azimu in ya fito ya ce Jamilu Gwamna zai yi, wallahi billahi al'azimu sai Pantami ya ji babu daɗi. Babu wani ɗan siyasa kowaye Da ƙuri'a ɗaya za ta kubce mar ya ji daɗi, ballantana malami mai da'awa ya ce baya yin sa. Saboda haka ba ƙuri'a ɗaya ba ce, ƙuri'u ne za su kubce mar, dole sai ya ji rashin jin daɗi, dole sai ya ji haushin Albani Gombe. Shi yasa wanda suke bibiyar shafi na, kwanan nan na sa hoton wannan littafin, na ce duk musulmi a Najeriya ya kamata ya karanta wannan littafin, saboda malamin ya yi ƙoƙari a cikin yaren Hausa ya kawo illolin demokuraɗiyya guda 22 ko kuma guda 24 ga musulmi. Kaga littafin Demokuraɗiyya a Mahangar Addinin Musulunci. Idan kana karanta littafin, za a ga illar demokuraɗiyya da ya kawo ta huɗu, sai ce tana farar da ƙiyayya da gaba da tashin hankula a tsakanin musulmi. Sai ce demokuraɗiyya tana farar da gaba a tsakanin musulmi. Wannan yana faruwa ne saboda raba kawunan musulmi a jam'iyyu. In dai za a yi demokuraɗiyya, dole sai an samu wani musulmi yana waccan jam'iyyar, wani musulmi yana waccan jam'iyyar, wani musulmi yana son wancan ɗan takarar, wani musulmi yana son wancan ɗan takarar. Sai ce wannan gaba takan kai har ga ɗaukar makamai da kisan juna. Duk muna gani, musulmi ya ɗau makami yana yaƙar ɗan uwansa. Ya ce kaga kenan maimakon Allah ya umarce mu mu yaƙi kafirai domin yaɗa tsarinsa a bayan ƙasa, wato addinin Musulunci, mun ƙi, sai demokuraɗiyya ta umarce mu da mu yaƙi junanmu. Demokuraɗiyya tana umartan mu ne da mu yaƙi junanmu, saboda demokuraɗiyya struggle ne for power. Kowa faɗi tashi yake yi ya zama ya yi shugabanci, shi ya nasara, shi ya ci zaɓe. Duk lokacin da kuma za a yi struggle for power, mutum consciously or unconsciously dole sai ya yi amfani da laws ɗin nan da suke cikin 48 Laws of Power. Kamar yanda Robert Greene yake cewa wasu suna mar kallon kaman wani mutumin banza ne shi da ya zauna ya rubuta 48 Laws of Power. Ice ba daga aljuhuna ya zo ba, bincike na yi, na karatu, na ga ɗabi'ar masu mulki da masu rigima akan mulki, na tattare ma ita, na ajiye ma ita a nan wajen. Idan kana karanta 48 Laws of Power, za a gane in dai za a yi rigima, za a yi demokuraɗiyya, to dole musulmi sai sun wato ainihin ha'inci kansu, sai sun yi faɗa da juna, sai sun yi kaza. Yanzu a cikin 48 Laws of Power, kalli law number 15, me ya ce? Ka ji: "Crush your enemy totally." Ka mutsike abokin adawarka gaba ɗayansa. Saboda haka yanzu duk wanda yake Pantami, yake Prof Isa Ali Pantami, zai yaƙi wanda yake yin Jamilu Gwamna ne katatar, sai ya ga bayansa. Duk wanda yake yin Jamilu Gwamna zai yaƙi Pantami ne katitir, sai ya ga bayansa. Saboda haka babu, ba zai yiwu ba a ce wai ka je ka yi ɗan takararka, ni ma na je na yi ɗan takarata, amma wai kada kan mu ya rabu tunda aƙidan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, garin mu ɗaya. Wannan shirme ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba haka ake yin rigima. A sai ka ce mutane ba sa karanta tarihi. Ka koma ko cikin sahabbai, bayan kisan Sayyidina Umar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar shine ƙofar fitina, kuma karya ƙofar za a yi. Bayan Sayyidina Umar ya rasu, wace irin fitina muka gani? Wace irin fitina muka gani? Ta taso ne daga rigima ta mulki. Khawarijawa, bid'ar khawarijanci ta ɓullo ne da rigima da jagorancin Sayyidina Uthman.
Abubuwa suka yi ta tafiya, aka zo aka samu bayan kisan Sayyidina Uthman, wasu suna goyon bayan Muawiya, wasu suna goyon bayan Ali radiyallahu anhuma. Aliyun nan a magoya bayan sa fa akwai sahabbai, a magoya bayan Muawiya ma akwai sahabbai. Amma saboda rikici na shugabanci, abin da ya faru a Siffin ya faru, abin da ya faru a Jamal ya faru, abin da ya faru din dai za a yi rigima ta shugabanci, to wallahi kan musulmi ba zai taɓa haɗuwa ba. Ita kuma demokuraɗiyya abin da ta nuna mana, ana nan ana zaune shekara ɗaya, biyu, ɓiɓir sai a ce na kai ya sauka, a zo a yi rigimar neman shugabanci. To in dai za a yi demokuraɗiyya, yanzu ma aka fara ganin malam wane yana rigima da wane, malam wane yana rigima da wane. In dai malamai za su shiga harkar demokuraɗiyya, dole wani malami ba zai yi ka ba ya yi wani, dole kuma ka ji haushinsa, saboda haka harkar take, haka harkar take. Wannan kuma shine dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu gasa da juna, munafasa. Idan ka koma hadisin wato ainihin Imam Muslim, wanda ya yi ruwayarsa mai namba 2563, ya yi ruwayarsa ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, za a ga yana cewa manzo Allah yana cewa iyyakum wadh-dhanna fa inna dhanna akdhabul hadisi. Sai ce wala tahassasu wala tajassasu, sai ce wala tanafasu. Kada ku ringa munafasa, a zo a sa wani abu ana kuna rigima da junanku, kowa yana fatan shi ne zai riski wannan alkhairi ba ɗan uwansa ba, wanda kuma abin da dimokuraɗiyya ta gina a kai kenan, struggle for power, struggle for power, rigima akan shugabanci. To in dai malamai za su shiga dimokuraɗiyya, to dole su yi rigima akan shugabanci, kai tsaye ko a fakaice. Wane yana yin wane, wane baya yin wane, to dole kuma za a samu wato ainihin rigima da juna. Annabi ya ce wala tanafasu. In dai kuma aka yi munafasa, aka ce za a irin wannan competition, ina neman kaza, kana neman kaza, to wallahi tallahi sai an yi wa juna hassada. Saboda ai hassada shine kana neman alkhairin ɗan uwanka ya dawo i zama naka. Kuma Annabi ya ce wala tahasadu. Shi yasa za ga 'yan siyasa suna wa junansu hassada. Ɗan siyasa shine zaka ji suna cewa taɓari. Akwai hassadar da ta kai taɓari? Cewa in shi bai samu ba to a rasa, kowa ya rasa. Annabi ko ya ce wala tahasadu. Allah ya ce wala, Annabi ya ce wala tabaghadu. In dai kuma za ku yi junan ku hasada, dole kuma a yi rikici, wane ya ji haushin wane, a ringa rigima da juna. To ka gani, Annabi ya ce kuma kar ku ringa fushi da junanku. Sai ce wala tadabaru, kada ku ringa juya wa junanku baya. Wallahi dole in za a yi demokuraɗiyya duk sai wannan ta faru. Ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. Bayin Allah ‘yan uwan juna ko su ne wanda za su rayu akan musulunci, su shugabanci junansu da musulunci, su yi musulunci da'a. Amma matuƙar za a bi demokuraɗiyya, wallahi ba za a zama ibadallahi ikhwana ba. Wallahi sai an yi munafasa, wallahi tallahi sai an yi hassada wa juna, sai an yi fushi da juna, sai an yi faɗa da juna. Shi yasa za ga 'yan siyasa har abada a cikin competition suke da juna, a cikin yi wa juna hassada suke, a cikin faɗa da juna suke, a cikin kaza. Idan malamai suka ɗau kansu suka jefa shi cikin wannan dagwala, to wallahi tallahi su ma haka sai ta faru. Shi isa nake cewa Amala Abu Aisha, ka bar jaki kana dukan taiki, ka bar jaki kana dukan taiki. Kuma kai ma ina ma wasici, Malam Abu Aisha, da ka nemi kwafin wannan littafi ka karanta. Da yawa ba ma mu fahimci dimokuraɗiyya ba, ba mu fahimci illolinta ba.
Daga cikin illolin demokuraɗiyya, dole ta raba kawuna, saboda dole akwai munafasa akan shugabanci. Ita kuma munafasa akan shugabanci, ga waɗanda suka san miya ake struggle for power, su Robert Greene suka ce ita a harkar struggle of power, suka ce malam, crush your enemy totally, malam. Saboda haka maganar cewa wai su ba zai yiwu ba, kawai ba zai yiwu ba. Shi yasa mu muna da fahimtar cewa wato musulmi ya nisanci demokuraɗiyya, musamman malami da'i ya nisanci demokuraɗiyya. Idan ana buƙatar gyara ma, malaman su ja da baya, su nemi wasu 'yan boko cikin ɗalibansu, wasu wa'anda aka yadda da tsoron Allahnsu, wasu wa'anda aka yadda da in an gaya musu gaskiya za su ji, su tsayar da su takarar, su ringa ba su shawarwari, wataƙila a yi nasara a haka. Amma in dai demokuraɗiyya za a yi, Malam Abu Aisha, ka daina ɓata wa kanka lokaci, kai ma da kake magana sai mun ganka kana faɗa da wani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.